Eh, wallahi haƙuri na ne ni bai kai ba. Ka zagi shehi na ban rama ba, a ni ban da wannan hakurin. Ai kana da shehi kai ma. Tunda baka ji kunya ka zagi shehi na ba, ni dan me zan ji kunyan shehinka? Ai jin kunyan marar kunya asara ne. Ala Ibrahim Aliyu Kaduna, da Allah, yadda karama kago ɗaurarre farin watan nan ba zai ji tsoronsa ba, to kai ƙaramin kare kama ka fahimta ba, Shehu Ibrahim ba zai ji tsoron haushinka ba. In kuma ka haifu don wani ya faɗi magana akan wani, za ka fito ka zagi wannan mutumin da bai ci ba bai sha ba. To ga yau wasu sako za mu baka, Alhaji Ibrahim, in ka haifu, in Aliyu ne ya haife ka, to ka mayar da yadda lafazin da kamar akan Shehu Ibrahim, to ka mayar. Ni kuma a yanzu mai sunan babanka? Gaban ji karatu? Eh, ni Aliyu mai sunan babanka? Ni kuma a akida na yadda gashi ina faɗa, ganin fuskar Annabi Muhammadu ya fi min ganin daren Lailatul Kadiri. Idan ka haifu, ka fito ka yi zagin da kai akan Shehu Ibrahim akan abin da na faɗa. Haula fishiyar idan ya isa, in Aliyu ne ya haife shi, ni a akida na yadda no going back. Ganin fuskar Annabi Muhammadu ya fi min ganin daren Lailatul Kadiri. Ka fito ka faɗi kalman da ka faɗa akan Shehu Ibrahim akan manzan Allah ka faɗa. Idan ya isa ya fito ya faɗa. Bari maimaita masa ya sake ji. Ni Alhaji Ali Abdurrahman, ganin fuskar Muhammadu Rasulullahi ya fi min ganin daren Lailatul Qadri. An bayan zancen ko? Idan Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, idan ka haihu, ka fito ka yi zagin da ka yi a kan Shai Ibrahim, ka fito ka yi a kan ma'aiki kuma. Yanzu in ma zagi ba ni za ka zaga ba? Akwai abin da ya shafi manzan Allah? Shi ma wancan abin da ya faɗa in zagi ne ba shi za ka zaba. Akwai abin da ya kai ko Allah aka ce wa Shai Ibrahim, in ka fito ka zagi Shai Ibrahim sai kun saya a gaban Ubangiji da shi. Mutane jahilai, in ce wani ya fito don ka sassaba ya ce Shai Ibrahim Allah ne, to idan ka fito ka yi zagi, ka zagi Shai Ibrahim, to sai kun saya gaban Ubangiji da shi. Shi ma idan kuma ka haihu, idan wani ya fito ya ce Shai Ibrahim Allah ne, to ka fito ka zagi Annabi Isa in ka haihu. Ka fito ka faɗa. Shi Allah da yake sarkin adalci ne. Man Suleiman, Allah ya ce ma Annabi Isa, a anta kulta linnasi. Ka ji sarkin adalci fa. Kai dole in bauta wa wannan Allah. Wallahi dalla ya kai a bauta masa. Adalin sarki ne. Annabi Isa, an ce maka Allah, an ce wa jatumarka Allah, zo yau ka zo gabana. A anta kulta linnasi, wai shin kai ka gaya wa mutane a riƙe ka da jatumarka alloli guda biyu? Yanzu da Allah ba yanke masa uzuri ba, yanzu ba dole a saurari ta bakinsa ba, ko ba haka ba? Allah ba zai azabtar da mutum ba sai ya kafa mutum hujja. Ya ce subhanaka ha? Ma qultu lahum illa bima amartani aw ban faɗa musu komai ba sai abin da ka umurce ni. In kuntu kultuhu faqad alimta.
Ta'lamu ma bi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Ya Ubangiji, ai kai alimul gaibi ne. In na faɗa kai ka sani, in ban faɗa ba kai ka sani. Ko Allah bai sani ba? Amma ai dan ya kafa masa hujja ne akan cewa shi bai faɗa ba, kafirai ne suka lakkaya masa. Ko ba haka bane? Yanzu dan an cewa shai wani tantiri dan iska ya fito ya cewa Shai Ibrahim Allah ne, sai ka fito ka zagi Shai Ibrahim? In dai ba dama in akwai kullen liliya tsakaninka da shi ba. Shasa in ka zage shi, to ka fito ka zagi Annabi Isa. An cewa Annabi Isa Allah, an cewa Uzairu dan Allah, ka fito ka zage su in ka isa, in musulunci bai fata-fata da kai ba.